Halaccin barin mata su je su karanto wasu abubuwa, su iya wasu sana'o'i, misali na harkar jinya, na ungozoma, na fata an fahimta, na wasu bukatu waɗanda suke musulmi suna da buƙatar su a gurin. Yanzu a ce jama'a, matar malaminku sai ta je hannun wanda ba musulma ba, ko da mace ne 'yar uwarta, ta mata magani. Dan Allah, babu abin kunya a cikin wannan? Ba abin jin nauyi a cikin wannan, jama'a? Akwai, akwai. Sikanin za ka je, za ka ɗauki iyalinka, amma idan ka je, idan ba Allah ya sa wanda yake wannan ofis ɗin ko wanda ya buɗe wannan gurin mai addini ne sosai ba, komai mutuncinka, haka zai zaunar da kai a ya ɗauko wannan abin murzawa akan cikinta yana murzawa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Babu yadda kuma za ka yi wallahi. Ka kaddara idan akwai naka musulmi ko naka musulma, kana ganin za a maka wannan wulakanci? Ba za a yi ma ba. Shi yasa masu mutunci daga sun gani su ce, "Akar maka Allah, kai ne? Eh, to bismillah, shigo daga ciki." Sai su baka dama ka shigo har cikin inda ake scanning ɗin, kana kallon duk abin da ake kai, har ma a nuna ma screen ɗin a ce, "Ai akar maka Allah, ga yaron nan, watan sa kaza ko satin sa kaza." Wanda suke ƙoƙari wajen mutunta masu mutunci, masu addini, masu kima. Amma ka gaya mun, in so samu ne, duk musulmi ba haka yake buƙata ba jama'a? Haka yake buƙata. To ta ina za mu samu wannan? Sai in muna da wakilci mai ƙarfi a cikin al'umma. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In ba mu da wakilci mai ƙarfi, haka za mu ga ana ta yi ɗiban kwai tara tsinana da matanmu, kuma babu yadda muka iya. Yanzu akwai guraren sikanin ɗin da ni aka zo har gida aka saman, aka gaya min irin ɓarnar da masu wannan sikanin ɗin suke a cikin wannan gurin sikanin ɗin. To me ya ja mana wannan? Shine ba mu da wakilci. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci duk abin da ya zamanto akwai mutuntawa da kimantawa na addini, to kar a dinga wasa da shi. Yasa waɗanda suka ba da halaccin mata su je su karanta waɗannan abubuwan, ire-iren waɗannan hadisan suka duba cewa wannan mata ta ba da labarin cewa mun kan mun bi manzan Allah yaƙi, mu a matsayinmu na mata, kuma aikinmu shine mukan kula da waɗanda ba su da lafiya, tunda mata ba ta yaƙi jama'a, ko ba haka bane? Allah ya lissafo waɗanda babu laifi a kansu idan ba su je yaƙi ba. Daga cikinsu akwai mata, akwai tsofaffi, akwai yara ƙanana.